Kamar yadda hadisi ya nuna mana cewa dukkan wanda ya riko da hanyar neman ilimi, to ya kama hanyar zuwa aljanna ne gadan-gadan. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman sahala Allahu lahu bihi tariqan ila aljanna. To kaga idan an ce wanda ke neman ilimi yana da wannan, to me kake tsammani game da shi kuma mai koyar da ilimin? Wanda ke nema ne Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce yana hanya aljanna. To shi kuma wanda yake koyar da ilimin fa? Kaga ashe akwai kyakkyawan zato ga duk wanda ya samu kansa a cikin wannan harka ta neman ilimi. Sannan ga gafaran Allah ɗaukin sarki, wanda hatta Annabi sallallahu alaihi ya gaya mana hatta kifaye a cikin ruwa, mala'iku na shimfiɗa fuka-fukansu saboda yarda da aikin da kake. Kaga in shugaban ƙasa ya zo garinmu, sai da aka ba da hutun kwanaki 2 a makarantu, aka rufe hanyoyi saboda yarda da zuwansa da neman ba da tsaro. To kai kuma Allah ya ce mala'iku ne za su shimfiɗa fuka-fukansu saboda yarda da aikin da kake. Ya kai ɗan uwa mai daraja, ashe kenan wannan aiki ya kamata ya zamto akwai tsarkin niyya a cikinsa, akwai namijin jajircewa, akwai kuma sauka da hawa da saba Masar rai don ganin an cimma nasara. Domin malamai su ne tubalin gina al'umma, kuma babu al'umman da ke cin nasara in ba ta samu goyon bayan ma'aikatanta ba. So wannan in mun tuna wannan daraja, ya kamata shi ma ya zamto a gaban idanuwanmu wanda muke tuna mu gode ma Allah.